Huɗubar mu tana magana kan tausayi daga shugabanci zuwa ƙasa, saboda al'umma irin halin da take ciki hali ne mawuyacin gaske. Mutane sun shiga wani irin yanayi da ba shi da daɗin ji, ba shi da daɗin gani. Rayuwa kamar kullum ƙara ƙunci take yi, shugabanci kuma kamar baya waiwaye ya kalli irin nauyin da amana da Allah ya ɗora masa. Da shi ya kamata ya tausaya wa mutane, in dai akwai yadda za a yi, ya kamata a tausaya ma al'umma. Mutane suna cikin zogi da tsada da bala'o'i iri daban-daban saboda cire tallafin mai da aka yi, kuma ana nan a haka aka zo aka cire tallafin wuta, a hakan ɗin ma wutar aka zo aka rasa ta. Yanzu ruwan sha ya zame wa mutane aiki, matsaloli ga su nan iri daban-daban. Shugabanci kuma kamar baya waiwaye ma ya kalli irin nauyin da yake kansa. Shugabanci fa za a mutu, ba za a tabbata a duniyar nan ba. Kuma shugabannin nan ba a kanku alkiyama za ta tsaya ba a bisa zatonmu, za ta wuce, wasu za su biyo baya. Menene abin da za ka yi tinƙaho da shi kana shugaba na tausaya ma al'umma wadda ka yi domin al'umma ta shiga wani irin hali? Duk abin da ka sani wanda yake saka rayuwa ta zama mai wahala yanzu ya tabbata. Babu ruwa, babu man fetur ɗin da ake, tsada ta yi yawa. So kaga kenan komai zai iya tashi tunda babu wannan man. Ta ganyen alayyahon nan da ake miya da shi zai tashi. Lallai kai maganar zuwa asibiti in baka da lafiya, lallai kai maganar ilimi, lallai kai maganar wasu abubuwa. So abincin da zaka ci ma ya gagara. Ni yana ban labari asuba ta yi mutane ba su da ruwan da za su yi alwala su shigo masallaci, kuma suna son yin sallah. Wannan wace irin matsala ce? To gefe guda dole mu in muna so sai mun tuba. A gefe guda dole sai an tuba. Idan ba a tuba an koma ga Allah ba, to lamarin nan fa gaba yake, domin zunubai kullum lalata al'amuransu. Zunubi kuma yana iya sa zukatan shugabancin ma ta zama toke ƙasasshiyar zuciya da ba ta da tausayi. Saboda haka wasu bincike ni da ban tabbatar ba suna nan suna ta magana cewa ruwan da yake ƙasan ma ƙara ƙasan yake har yanzu, kamar ƙara nisa yake da duniyar ma. Ni ban tabbatar ba, amma dai kam alamar mutane suna shiga wace irin wahala. Sannan shugabanci bai waiwayowa ya kalli wannan abu. Duka dubi ko matsalar wutan nan, ba abin da aka yi. Mutane suna cikin wahala, yara ƙanana suna kuka da daddare, ka fito da su waje sauro, shiga ɗaki zafi, aljihunka babu kuɗi, man fetur babu, ruwan sha babu, ya za a yi ne jama'a? Ina shugabanci yake? Ba abin da zai iya yi yanzu, ko akwai abin da zai iya yi ya ƙi ne. Idan ya ƙi ne to za a kai shi wajen Ubangiji kuma Allah zai tambaye shi. Idan kuma yana da niyyar yi, ya fito ya yi da gaggawa, domin lokacin buƙata, lokacin ake da buƙata. Yanzu ne ya kamata a ce maka wa mutane. Da haka shugabanci ya sani cewa daga kan shugaban ƙasa da gwamnoni da wane ne duk da waɗanda suke majalisa masu dokoki, duk fa su sani za mu gurfana a gaban Allah, kuma Allah zai yi tambaya kuma zai yi shari'a. Zai yi shari'a. Idan dukiyarmu kuka riƙe kuka ƙi yin abu, Allah zai yi shari'a. Idan da gangan kuke mana wannan al'amarin, Allah zai yi shari'a. Allah zai yi shari'a, ba zai bari ba. Saboda haka shugabanci kawai ya zauna sai abin da ya ga dama yake, ya shiga can duniyar, ya shiga can duniyar. Su motocinsu ba sa rasa mai, komai ba sa rasawa, komai suna tafiya, amma babu, al'umma suna cikin wahala. Saboda haka shugabanci ake kiransa da ya kalli wannan, ka ji irin yadda manzon Allah yake da tausayi akan jagoranci, yadda musulunci yake da nuna tausayinsa ga al'umma. Hali ya kai hali, wahala ta kai wahala, tsananin ya kai tsananin. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya san abin da zukata suka ɓoye. Godiya ta tabbata ga Allah wanda shine masani daga abin da rayukan mutane suke ciki. Muna gode masa, tsarki ya tabbata gare shi, bisa abin da ya mana na ni'imar lafiya da falalarsa mai yawa. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, Shi ne na farko kuma shi ne na ƙarshe, shi ne ɓoyayye kuma shi ne bayyananne. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, tsarkakekke kuma mai tsarkakewa, mai asali nagari, mai cikakken tasiri. Tsira da aminci su tabbata gare shi tare da albarka da alayensa da sahabbansa ma'abota falala, da tabi'ai waɗanda suka bi su da waɗanda suka bi bayansu tare da kyautatawa a bisa kan hanyar gaskiya. Bayan haka, ya ku bayin Allah, ina muku wasiya tare da kaina da jin tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah ya yi muku rahama, ku yi lura da waɗanda suka wuce kafin ku, ajali ya gaggauto musu, sun bar wannan duniya, musifar mutuwa ta shafe su. Abinda Allah ya yi musu wa'adi na ajali ya shigo, sun rigaye mu, sannan mu za mu riske su. Sun rigaye ku ne saboda zuwan ajalinsu, sannan ku a bisa guraben da suka taka kuke rayuwa, wanda kuma kowa yana cikin ɗamara ta tarar da waɗannan mutane. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ku yi tafiya mana a bayan ƙasa, ko za ku samu zukata masu fahimta wanda za su tuna muku al'amura, ko kunnuwa waɗanda suke za ku ji maganar Allah ku fahimta. Ai, ba makantar idanuwa ce matsala ba, Ubangiji ya ce zukatan da suke cikin ƙirji su makance. Ya ku musulmai, mutane suna cikin tsananin buƙata zuwa ga tausayi na hukumomi. Mutane suna cikin matsananciyar buƙata ta a taimaka musu da sauran al'amura na rayuwa. Mutane suna cikin buƙatar tausayi ga waɗanda suke jagoranci a kansu. Suna buƙatar samun sakar musu da mara da kawo musu sauƙi. Suna cikin buƙata matsananciya domin nuna ƙaunar shugabanci da tausayi a kansu. Suna cikin buƙata matsananciya wadda shugabanci ya kamata ya ji tausayi kuma ya yi haƙuri kada ya ƙuntata musu. Shugabanci yana buƙatar, suna buƙatar shugabanci ya kalli raunin da suke da shi na matsaloli iri daban-daban da suke damun wannan rayuwa. Babu shakka talakawan ƙasa suna da buƙatar shugabancin da yake da zuciya mai tausayi, kuma zuciya mai rangwame, kuma zuciya mai afuwa, zuciya mai ba da gudumawa, waɗanda za ta musu baiwar samun wasu al'amura domin sauƙin rayuwa. Kada shugabanci ya kalli abin da talaka yake ciki ko abin da yake hannun talaka ya zamanto shi ne damuwarsa. Ya kalli dukiyar gwamnati, dukiyar talaka da take hannunsa shi shugabanci, ya ɗauke wannan takaici da baƙin ciki da ƙasƙanci da ƙuncin rayuwa da talakawa suke ciki. Babu shakka wasu nauyin wahala ya zaunar da su saboda ba su da yadda za su iya. Babu ruwa, babu wuta, ga kuma tsada, ga rashin kuɗi. Al'amura sun rikirkice. Shugabanci ya sani ana bambanta ɗan adam ne da zuciyarsa da ruhinsa saboda tausayinsa, ba da kyakkyawan jikinsa ake masa hukunci ba, ba da motocin da yake hawa ake masa kallon mutunci ba. Da tausayinsa da rangwamensa da afuwarsa akan talakansa ake masa hukunci da irin girmansa. Da zuciya mai tausayi wadda talaka yake jin ana tausayinsa yake iya girmama shugabanci. Da kuma tausayawar da ake masa da kula da iliminsa da lafiyarsa da rashin lafiyarsa su ne suke jawo ya ɗaukaka mutuncin wanda yake jagoranci a kansa. Ba wai shugabanci ya rinka ɗana masa azaba da rangaɗa masa raɗaɗi iri daban-daban ba da kawo tsada a cikin rayuwa ba. Ya ku ‘yan uwana cikin imani, lallai ku sani kammalalliyar ɗabi'a ta ɗan adam ta tausayi da rangwame, hususan daga shugabanci, ita take sa zuciyar waɗanda ake ma shugabanci su koma ga wannan shugabanci kuma su yi fatan alheri. Sannan shi shugabanci ya yi tafiya zuwa ga gusar da dukkan abin da zai zama matsala akan wannan al'umma da wahala. Sannan shi kuma wanda ake masa shugabanci ya raka da addu'a da kuma fatar alheri. Shugabanci yana aiki domin gusar da damuwa, kuma yana yin aiki domin kawo sauƙi a cikin al'umma, saɓanin abin da muke gani a yanzu.
Wanda galibi tsananin yana fitowa ne daga shugabanci. Kuma bayan haka ana matsa mana da irin kurakuran da muke yi daga shugabanci. Babu tausayi kuma baya buƙatar ya tausaya mana. Shugabancin ya ƙi tausayi, ya ƙi rangwantawa, kuma ya yi ƙememe, ya kau da kai. Tausayi wata sura ce wadda take nuna fitirar ɗan adam da kyautattuwar cikakkun ɗabi'u irin nasa, wanda take ɗaukan ma'abocin wannan ɗabi'ar zuwa ga bin Allah da kuma kawar da dukkan wata damuwa da wasu illoli da suke damun talakawa, ta yadda zukatan talakawa suke ɗosana daga shugabanci saboda tausayin wannan shugabanci. Ya zo a cikin hadisi, manzo Allah yana ba da labari cewa Allah ya halitta rahama har guda 100 kala-kala, sai ya saukar da guda ɗaya tal a cikin wannan duniya. A cikin wannan rahama guda ɗaya ne tal, wato dabbobi suke jin tausayin ‘ya'yansu, har dabba takan ɗaga ƙafarta don kada ta taka ‘yarta saboda tausayi. Wannan rahamar guda ɗaya ce na tausayin Ubangiji, guda 99 Ubangiji yana riƙe da su sai an koma gare shi. Ya kai shugabanci, ba za ka yi kama da irin wannan ba cikin al'amuranka a ce akwai tausayi, akwai rangwantawa, akwai sama ma al'ummar talakawan da kake shugabanci samun sauƙi. Ba ka yin koyi da al'amarin Ubangiji. Ai idan talaka ya saba maka ta wasu guraren, ai dukkanmu muna saba ma Allah, amma yakan yi saukar da ruwan sama ya ji tausayin bayin Allah. Yasa manzon Allah yake cewa ku ɗabi'antu da ɗabi'un Allah, kuna saba masa kuma yana saukar muku da alherinsa. Ubangijinmu tsarki ya tabbata gare shi ya siffanta kansa da rahama da tausayi, irin siffantawar da babu wata halitta daga cikin halitta ce kama da irin wannan siffar. Ubangiji shine mafi tausayin masu tausayi kuma shine mafi alherin masu rangwantawa. Sannan rahamarsa ya ce ta yalwaci komai, rahamarsa ta game komai, rayayye da mala'iku duka gaba ɗaya, da aljanu da ƙwari duka. Hatta mala'ikun rahama Allah ya sanya su su yi wa muminai wato addu'ar samun rahama. Ya umarce su da su yi ma Allah jinjina da su yi masa kirari, masu kusanci Allah, sannan kuma su roƙa wa bayinsa rahama da samun tausayi a wajensa. Yana cewa Ubangiji na rahamarsa ta yalwaci komai da iliminsa. Ku nema ma bayina waɗanda suka tuba gafara, yana gaya wa mala'iku waɗanda suka bi hanyata, ni zan tseratar da su daga azaba saboda tausayin Ubangiji. A wani gurin yana cewa cikin hadisul qudusi yana cewa rahamata ta rinjayi fushina. Wannan hadisi an fitar da shi cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Hakanan ya zo a cikin abin da Allah ya saukar na Alƙur'ani mai girma yana cewa gaya musu Ubangijinka mai gafara ne mai tausayi kuma shine mafi tausayin masu tausayi. Ya sake faɗi a wani guri yana cewa Allah shine fiyayyen mai tsaro kuma shine mafi tausayin masu tausayi, mafi rahamar masu rahama. Ya ku musulmai, babu shakka rahamar Ubangiji ita ce sababin da za ta sadar da bawa tsakaninsa da Ubangiji. Dan wannan Allah ya turo da manzanninsa zuwa ga al'umma, ya ba wa manzannin littattafai waɗanda suke na rahama, ya kuma tabbatar da shiriyar su a hannunsa shi Allah. Sannan kuma ya ce zai zaunar da su a gidan ba da lada, shine gidan aljanna, bayan sun gama aiki. Kuma zai azurta su, wato zai ba su lafiya, zai musu ni'ima iri daban-daban. Babban abin da ya jawo musu wannan shine sababin ibadar da suke ma Ubangiji. Wannan ita ce sanadin da Ubangiji ya saukar musu da wannan rahama da kuma tausayi. Ubangiji ya kirayi mutanen duniya yana cewa haƙiƙa wa'azi ya zo muku daga wajen Ubangijinku da kuma waraka daga abin da ke cikin ƙirazanku, sannan da shiriya da kuma rahama ga muminai. Yace da falalata da rahamata da ita ne ya kamata ku yi alfahari, domin tafi abin da kuke tarawa a wannan duniya. Ya ku bayan Allah, ku sani rahamar Ubangiji tana sauka akan muminai, tana samuwa akan shiryayyu gwargwadon yadda suka shirya zuwa ga Ubangiji. Duk wanda ya samu wani rabo daga cikin bayin Allah na shiriya, to shine gwargwadon rahamar da zai samu a wajen Ubangiji. Ubangiji yana cewa saboda rahama ta tsarki ya tabbata gare shi, ya shar'anta wa mutane shari'a da umarni da hane-hane. Balma da rahamarsa ya ji tausayin duniya gaba ɗaya, yake saukar mata da abinci da ruwan sha da dukkan abin da take buƙata.
Wannan misali ne domin zukatan mutane su karkata zuwa gare shi domin samun ni'imar da tafi wannan ta duniya, ita ce ta lahira. Don haka ya turo da manzanni ya ce su musu albishir da rahama. Annabin ya zamanto shi karan kansa annabin rahama ne ga talikai. Ubangiji yana cewa ban ma aiko ka ba sai dan ka zamanto tausayi da rahama akan talakawa ko akan al'umma. Allah ya aiko annabi sallallahu alaihi wa sallama a matsayin shine ubangijinsa. Sannan ya saka a cikin zuciyar annabi, ya sa ilimi, ya sa jinkiri, ya sa haƙuri, ya sa tausayi, ya sa rahama. Ya kuma sanya ɗabi'un annabi cewa tausayi ne, duk wanda ya kusance shi zai ɗosano daga rahamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya kuma sanya ɗabi'ar manzon Allah ita ce sauƙi da rangwame. Ya sanya manzon Allah shine mai tausayi. Ya sanya annabi mai buɗaɗɗen ƙirji ne wanda zai iya ɗaukan damuwar al'umma ya kuma nema mata sauƙi. Ina ma da wannan shugabanci ya yi kama da irin wannan, ko da bai zamanto hakan ba, zai ji tausayin al'umma. Manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama Allah ya ce masa saboda rahamar da na sa a cikin zuciyarka sai ka zamanto mai tausayi a gare su, da ka zamanto mai kakkausar zuciya, mai gallazawa, mai kuntatawa, mai matsa ma al'umma, da duk za su watse daga barinka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce haƙiƙa ya zo muku daga, wato manzo ya zo muku daga karan kawunan, mai girma ne a kansa abin da zai wahalar da ku, yana da kwaɗayi ƙwarai a kanku da ku yi imani, mai tausayi ne, mai rangwame, mai rahama. Ya ku bayan Allah, musulunci saƙo ne na shi Allah, saƙo ne na Allah, kuma saƙo ne zuwa ga mutuntakar ɗan adam. Don haka musulunci ya kira zuwa ga tausayi, khususan ga waɗanda suke shugabanci, su kalli halin al'umma da ake ciki a irin wannan lokaci, wanda zafi ya yi zafi, wahala ta yi wahala, abubuwa sun kubce wa mutane na rayuwa, abinda suka zamanto wajibai na rayuwa. Da shugabanci zai yi tausayi ya saka waɗannan al'amura a gabansa, da babu shakka za a nuna kamala ta cikan mutuntakar shugabancinsa. Sai dai kaito da yawa daga cikin shugabanci ba sa ma kula da abin da ake, wato halin da ake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su shugabanci, amma sun karɓa kuma sun kawar da kai daga dukkan waɗanda suke jagoranci. Manzon Allah yana cewa ba za ku yi imani ba har sai kuna da tausayi. Idan ba ku da tausayi ya nuna ba ku da imani. Sahabbai suka ce ya manzon Allah, ai dukkan masu tausayi ne. Yace musu a'a, ba wannan tausayi da ke magana ba. Rahama wadda za ta zamanto gamammiya ta game al'umma, ba wai ka ji tausayin kanka kai kaɗai ba, shugabanci ya ji tausayin al'umma. Ba a taƙaita wannan rahama da tausayi kawai akan wanda shugabanci ya sani, ko ya zamanto idan shugaban ƙasa ne da ministocinsa kawai da 'yan majalisunsa, ko kuma idan gwamna ne da kwamishinoninsa da 'yan majalisunsa kaɗai su ne masu watayawa. Tausayin shugabanci ba a nan ya kamata ya tsaya ba. Ya kamata tausayin shugabanci ya game dukkan talakawan ƙasa gaba ɗaya, daga dukkan cikin abin da suke ciki na wahalhalu a ba su gudumawa. Manzon Allah yana cewa kai ma ba za a ji tausayinka ba idan baka ji tausayin mutanen da kake jagoranci ba. Manzon Allah ya sake cewa ba a tausayin wanda baya tausayi an ba shi shugabanci, buƙatar sai ɗanɗana wa mutane musifa. Ubangiji baya son irin abin da kake aikatawa. Ko da bawa ne da ka mallake shi akwai buƙatar kai, ko da dabba ce da ka mallaka akwai buƙatar ka shigar da tausayi a kanta, ballantana ɗan adam ɗin da kake mulkinsa. Wajen tausaya masa da wajen rahama da wajen shigarwa da tausayi da kuma dukkan abin da ya kamata na ba da gudumawa don taimakawa da kuma rashin ta'addanci akan haƙƙin waɗanda suka zamanto masu haƙƙi. Yana daga cikin mafi girman abin da zai jawo tausayi da rahama a cikin shugaba, yadda manzon Allah yake cewa masu tausayi Allah mai rahama yana sama yana tausayin su. Ku ji tausayin waɗanda suke ƙasa da ku, sai Allah da yake sama da ku ya ji tausayin ku, ya ku shugabanni. Barjin kai ne yau, gobe ba kai ba ne, wata rana labari ake bayarwa. Ya ku ƴan uwana musulmai, ilmantarwar addini ta ilmantar da aji tausayin al'umma, a sama musu dukkan abubuwa na buƙatu. Muna tuna cewa Umar yana ɗaukan kayan abinci a kansa yana shugaban ƙasa domin taimaka ma talakansa, saboda ya fitar da shi daga cikin wato tausayi. Yana ma tuna wasu maganganu da ake cewa ga aljanna nan an buɗe ƙofofinta.
Wato ga mutumin ga aljanna nan ga aljanna an buɗe ƙofofinta ga waɗanda suka ji tausayin al'umma, sannan ga wuta kuma an buɗe ta ga waɗanda suka ƙi jin tausayin al'umma. Ga wata mata wadda ta shayar da kare ruwa aka gafarta mata, ga wutar jahannama kuma an buɗe ga wata mata da ta tsare wata kuliya bata bata abinci ba, har sai da kuliyar ta mutu, manzon Allah ya ce tana wuta. Ya jama'a, yaya za a yi da mutumin da ya tsare dukiyar mutane da abincin mutane saboda mulkinsa? Ga wata kuliya kawai ta tsare an kai ta wuta, ina kuma wanda ya tsare dubban mutane akan abincinsu ko akan haƙoƙinsu ya ƙi ya basu, kuma ya ƙi ji ya nuna tausayi, kuma yana da abin da zai tausaya sannan ya ƙi ya tausaya. Sannan ga wata kuma ta shayar da kare an mata rahama. Ku shugabanni, Allah ya ba ku hanya da za ku ji tausayin wannan al'umma, kuma Allah ya ɗaga darajar ku cikin wannan duniya da kuma lahira. Ubangiji ke cewa mu muka raba rayuwa a cikin ku yadda muka fifita wasu, muka kuma ƙasƙantar da wasu. Ƙasƙantar da wasu ba yana nufin mun washe su ba ne, ɗaga wasu kuma ba yana nufin su muke so ba. A'a, innama kawai jarrabawa ce wanda kowa Allah yake ɗora shi akan wannan, kuma kowa yana bin layi ne zuwa ga inda zai isa zuwa ga darajarsa ko kuma faɗuwarsa. Idan an baka shugabanci baka da wani abu na tausayi sai tsallata wa mutane, sai tsananta musu da azabtar da su, to lallai ka shirya hanyar da ka kama ba za ta kulle ba. Idan ku talauci kake da shi amma tunaninka shine ya za a ka tausaya ma al'umma, babu shakka hanyar da ka kama ita ce ta kullewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce musulunci saƙo ne na tausayi, kuma saƙo ne ga rayuwar ɗan adam gaba ɗaya, bal ma saƙo ne zuwa ga tausayin duniya gaba ɗaya. Idan kuna so ku karanta faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da yake cewa rahamata ta yalwaci komai, da sannu kuma zan rubuta ta ga waɗanda suka ji tsorona, sannan suka ba da zakka, sannan kuma suka yi imani da ayoyina, sannan kuma suka bi annabina sallallahu alaihi wa sallama. Ya ku shugabanni, a ƙarshe ku ji tsoron Allah, domin za mu tsaya gaba ga Allah da irin wannan hali da ake ciki na azabtar da al'umma. Komai da ya tallafi rayuwar talaka kun janye, kuma kun koma gidajenku kun zauna kuna ta yawace yawace cikin duniya da ba zai yi ma al'ummar ku amfani ba. Ajalin ku fa yana ƙara kusantowa da yawon da kuke yi, kuma kusantar ku da Ubangiji da ajali na mutuwa yana kusa. Da mu da ku duka za mu gurfana a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Kowa ya yi abin da zai ƙoƙarin ya fitar da kansa. Allah ya wajabta maka kana gwamna ko kana shugaba, ka ji tausayin wannan al'umma ka kawo mata sauƙi, domin wataƙila kai ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji tausayinka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, yake cewa duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta sai ya ƙanwanda ya matsa mata, ya ƙuntata mata, Allah ka matsa masa. Yanzu Allah ya sake cewa duk wanda ya jibinci al'amarin al'umma ta ya mata sauƙi, to Allah kai ma ka rangwanta masa. Shugaba sai ka duba ka gani cikin wani layi kake, na ƙuntatawa ko na sauƙaƙawa, ka kawo ma wannan al'umma gudumawa. Muna yi muku wasiya da umarni da gaskiya, wa muna yi muku wasiya da ku yi haƙuri, wa muna yi muku wasiya da ku ji tausayin al'umma. Ku yi wa manzon Allah salati sallallahu alaihi wa sallam. Allah ka yi tsira a bisa annabinka, ka yi albarka a bisa annabinka, wato da sahabbansa da dukkan waɗanda suka bi shi zuwa ga ranar sakamako. Allah kai mana muwafaƙa da abin da kake so ka yarda da shi. Allah kai mana sauƙi cikin wannan rayuwa. Allah muna roƙonka aminci da amintaswa ya Allah. Ubangiji muna roƙonka zaman lafiya da aminci a cikin wannan jiha da sauran jihohin Najeriya gaba ɗaya. Ya mai tausayin mafi tausayin masu tausayi, ya Allah muna roƙonka ka sanya rahamarka a kanmu da tausayinka ya Allah. Ubangiji muna roƙonka da wannan zafi ka saukar mana da ruwa ya Allah. Muna roƙonka ya Allah kamar saukar mana da ruwa ya Allah. Muna tuba zuwa gare ka ya Allah. Ubangiji ka shayar da mu ruwa. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna, wala taj'alna min alqanitin. Ya Allah kada ka sanya mu cikin waɗanda suka ɗebe ƙauna. Ubangiji ka sa mu cikin masu ƙaunar rahamarka ya Allah, da tsammani da kyakkyawan zato gare ka ya Allah. Ubangiji ka sanyaya wannan zafi. Allah ka sanyaya wannan zafi. Allah ka sanyaya mana wannan zafi. Allah ka kawo ma wannan al'umma sauƙi.
Allah ka fitar da ita daga halin da take ciki ya Allah na kunci. Ubangiji ka tilasta ma shugabanni yin adalci ko ba sa so. Allah ka sanya su su yi ma al'umma abin da zai kawo musu sauƙi ko da ransu baya so ya Allah. Ubangiji kai ne mai tilastawa, ka tilasta musu ya Allah. Allah ba mu aminci cikin ƙasar mu. Allah ji tausayin mu ya Allah. Allah azurta mu ya Allah. Allah ka ba mu lafiya ya Allah. Allah buɗe mana ƙofofin alhairi na sammai da ƙasai na albarka. Allah ka yi riƙo da hannayen shugabanni zuwa ga abin da zai zame mana alheri ya Allah. Ubangiji ka shiryar da matasan musulmai da musulmai. Allah ka yi riƙo da kwakwalensu da wato zuwa ga alheri da shirya. Ya mafi tausayin masu tausayi. Allah ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyakum.